Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu wanda muke karanto muku littafi mai suna Asela. Muna ba da haƙuri ga ma'abota sauraron wannan tasha tamu
kan jinkirin da ake jinmu na 'yan kwanaki.
Hakan ya biyo bayan wata matsala ne, kuma muna fatan za a yi mana afuwa. Mu ci gaba da sauraron wannan shiri.
Asela kashi na 13.
Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Shi ne abin da ya sa na kira ka. A zafafe Alhaji Abdulrahman ya katse shi tare da faɗin, "Ni za ka raina wa hankali, ni za ka mayar da ni bi ta can? Alasa aminta ba ca ka ɗauko, ba inda ya ka dawo ba. Ka manta zamba cikin amincin da kai min, ko ka manta yadda muka rabu da kai kana cewa sai ka kashe ni, ko ka ɗauka ban yi report ba? Shi ne za ka kira ni a waya kana yi min wani daɗin baki?" Sai da Abdulrahman ya ja tsaki mai ƙarfin tsiya sannan ya katse wayar. Sororo Alhaji Kabir ya yi daga shi har Hajiya Kalisa suna mamakin kalamai irin na Alhaji Abdulrahman ɗin. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba.
Wani tunani Alhaji Kabir ɗin ya yi, sannan ya sanya wayarsa a cikin aljihu, ya ɗauki makullin mota tare da duban Hajiya Khalisat. Ya ce mata, "Bari na je gidan mutumin nawa na ji kan zancen, domin ni san ban fahimci inda maganar tasa ta dosa ba." Bai jira cewar ta ba, Alhaji Kabir ya fice daga falon. Bayan fitar Alhaji Kabir daga gidan, kimanin awa 2 da fitarsa sai gashi ya dawo a gajiye. Ya zo ya zauna yana ta mai da numfashi. Hajiya Kalisa tana yi masa sannu da zuwa, sannan daga bisani ta ce masa, "Ya kuka yi da abokin naka?" Ya ce mata, "Ni ban ma je gurinsa ba. Ina fita na haɗu da Alhaji Yasir, muka tafi gidan gonarsa. Sai yanzu muka dawo." Idanun Alhaji Kabir alimshe ke yi mata wannan maganar. Muryarsa ce ta makale, maganarsa ta dakata sakamakon wani bugun tashin hankali da suka ji ana yi wa ƙofar. A gigice Alhaji Kabir ya miƙe cikin tashin hankali ya nufi bakin gate ɗin. Security ɗin da ke gadin gidan nasa sai ta bindigunsu suka yi baki ɗaya kafin daga bisani suka buɗe ƙofar gidan. 'Yan sanda suka gani sun shigo gidan da gudu. Suna shigowa suka yi arba da Alhaji Kabir, sannan suka dubi wani matashi da suka shigo tare da shi yana share hawaye. Suka ce masa, "Wannan ne ko?" Ya ce, "Eh, ƙwarai shi ne, wallahi shi ne wanda ya kashe mana mahaifinmu." Tun kafin Alhaji Kabir ya yi magana, gaba ɗaya 'yan sandan har sun riga sun cakume shi tare da sanya masa ankwa. Da mamaki ƙarara akan fuskar Alhaji Kabir ya kalli matashin saurayin tare da faɗin, "Khalifa, ban gane abin da kake nufi ba, ban gane abin da yake faruwa ba, ban gane abin da kake faɗa ba. Lafiyarka kuwa? Ban gane ni ne na kashe muku mahaifinku ba. Lafiya kuwa Khalifa, me yake faruwa ne?" Lallai Alhaji Kabir kana ruwa. Kafin Khalifa ya yi magana, ɗaya daga cikin 'yan sandan ya ce masa, "Alhaji, ba mu da lokacin amsa tambayoyinka yanzu, amma kana da damar ka amsa su duka idan muka je ofis, kana da lokacin da za ka yi cikakken bayani." Ɗan sandan na rufe bakinsa, yaransa suka fara ƙoƙarin kamo hannun Alhaji Kabir. Alhaji Kabir cikin ɓacin rai ya fisge hannunsa tare da faɗin, "Dakata, ku dakata, idan har wata magana kuke sanyi da ni, kuna da damar da za ku yi magana da ni ba sai kun biyo min ta wannan hanyar ba. Menene a cikin wannan magana? Ba dai ofis ba ne? Mu ji." Hajiya Kalisa da ke zaune tana jin maganganun da ke faruwa sama-sama. Wannan ne ya tilasta mata fitowa domin ta zo ta ga abin da yake faruwa. Tana fitowa kuwa ta ga abin da yake faruwa, a mugun rikici a ruɗe take tambayar Alhaji Kabir halin da ake ciki. Bayani Alhaji Kabir ɗin ya yi mata game da abin da yake faruwa. Bayan ya kammala yi mata bayanin ne yi wa direban gidan magana. Tare da wasu 'yan sanda guda biyu suka shiga motar. Motar polis ɗin ce a gaba, sai kuma motar Alhaji Kabir da take biye da ita a baya, sai kuma ɗayar motar tasa da take biye da su a baya. Jiki a mace Hajiya Kalisa ta shiga cikin gida ta zauna rai a ɓace. Maganganun Alhaji Kabir ne suke yi mata yawo a cikin zuciya. Wani tunani Hajiya Kalisa ta yi kafin daga bisani ta ɗauki wayarta ta kira Hajiya Uwani. Kira biyu ta yi mata bata ɗauka ba, sai a na uku Hajiya Uwani ta ɗaga wayar. Tun kafin Hajiya Kalisa ta yi magana, Hajiya Uwani ta balbale ta da masifa tare da faɗin, "Me kuma, kiran me kike min? Me za ki ce min kuma Kalisa? Ni ban taɓa tunanin cewa amintaka na juyewa ta zama ƙiyayya ba. Ko a mafarki aka ce min Kabiru zai kashe daɗin Khalifa, ba zan taɓa yarda ba saboda irin amintakar da take tsakaninsu. Soyayyar da shakuwar da take tsakaninsu ban taɓa tunanin zai iya aikata masa wannan al'amari ba. To wallahi tallahi bari in gaya miki, idan dai kuɗi da ƙarfin iko da mulki na magani, to jinin mijina ba zai taɓa tafiya a banza ba. Wallahi sai na bi masa haƙƙinsa. Idan dai yana takama da kuɗi da iko da kuma ƙarfin mulki da faɗa a ji, to ai mu ma muna da shi. Ni na yi miki alƙawarin ni uwa ne ba zan taɓa bari jinin uban ‘'ya'yana ya salwanta a banza ba." Tana gama maganar ko jiran abin da Hajiya Kalisa za ta faɗa ba ta yi ba, ta kashe wayar. Hawayen rashin mijin nata na gangaro mata akan kumatunta, ta ci gaba da kuka. Jikin Hajiya Khalisat kuwa har wata iriyar tsuma yake yi saboda tsananin tashin hankali da fargaba, musamman ma da ta tabbatar da jin maganar daga bakin uwar gidan Alhaji Abdulrahman ɗin. Wasu irin siraran hawayen baƙin ciki ne masu tsananin zafi ke ci gaba da gangarowa daga cikin idanunta. Kaiwa da komowa ta shiga yi a cikin ɗakin nata daga farkon falon nata har zuwa ƙarshen sa. A cikin zuciyarta tana yin tunani tare da faɗin, kai anya kuwa daɗin Asela zai iya kashe amininsa, aboki kuma Alhaji Abdulrahman?
Anya kuwa babu sharrin abokan gaba? To idan har haka ne, wani abu ne zai haɗa su wanda har zai haddasa kisan kai a tsakaninsu? To ma yaushe muka dawo ƙasar? Me yasa kuma ɗazu da ya shigo ban ga alamun damuwa akan fuskarsa ba? Kwata-kwata da ya shigo ɗazu ban ga alamun damuwa a tattare da shi ba. Anya kuwa a cikin wannan al'amarin babu lauje cikin naɗi? Haka dai Hajiya Kalisa ta ci gaba da surutanta ita kaɗai a cikin falonta, sai ka ce wata zautacciya. Tana cikin wannan yanayi ne sai ga Hajara ta kira ta a waya. Hannunta har rawa yake yi. Hajiya Kalisa ta ɗauki wayar tata tare da karawa a kunnenta, jiki a sanyaye. "Salamu alaikum." Tana amsa sallamar tata, daga can ɓangaren aka bata amsa. "Wa alaikis salam. Mamin Asila, wai me yake faruwa ne? Da gaske ne abin da na gani yanzu a news, wai daɗin Asila ya kashe Alhaji Abdulrahman? Dan Allah wai menene gaskiyar lamari? Wallahi na shiga rudani da tsananin tashin hankali." Sai yanzu ne Hajiya Kalisa ta samu damar yin kuka saboda zuciyarta na yi mata wata iriyar matsananciyar suya da raɗaɗi da kuma damuwa da tashin hankali. Jin irin gurshiƙin kukan da Hajiya Kalisa take yi ne ya sanya jikin Hajara mutuwa. Nan take ita ma ta fara yin kuka, ta sake jefowa Hajiya Kalisa wata tambaya. "Amma sun yi wata hatsaniya ne, ba shekaran jiya waccan kuka dawo daga Indiya ba?" Jin wannan tambaya da Hajara ta yi mata ne ta sanya ta goge hawayenta cikin shekar kuka ta ce mata, "Wallahi Hajara, ni kaina ban san me ya haɗa su ba, amma dai gaskiyar magana ina ganin wannan al'amarin akwai sharri a cikinsa. Ta yaya daɗin Asila zai kashe aboki kuma amini a wurinsa, wanda kowa ya san irin dangantaka da alaƙar da take a tsakaninsu da kuma shaƙuwar da take a tsakaninsu? Hajara, ke kina ganin hakan zai yiwu? Wallahi ba shi bane, sharri kawai suka yi masa." Tana ƙarasa maganar ta ƙara fashewa da wani irin matsanancin kuka mai sama zuciya. Jikin Hajara ya ƙara wata iriyar matsananciyar mutuwa. Hajara ta fashe da kuka tare da furta "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Kashe wayar ta yi, sannan ta ci gaba da rusa kukanta. Ita ma Hajiya Khalisat kashe ta wayar ta yi ta ajiye, ta ɗora hannuwanta aka tana wani irin masifaffen kuka. Asela da ke kwance a gefen kujera sai ɗan wasanta take yi tana ciccilla ƙafa. Wata wayar ce ta ƙara shigowa. Tana duba wayar ta ga lambar ɗan uwanta ce, Alhaji Abubakar. Yanda kuka ya ci ƙarfinta ne ya sanya bayan ta ɗaga wayar ta kasa magana, sai wani gurshiƙin kuka da take ƙara rurawa. Jikinsa ne ya mutu sosai. Dama abin da ya kira ta ya tambaye ta kenan, yana so ya tabbatar da gaskiyar maganar abin da ya gani a labarai. Cikin matsanancin tashin hankali ya ce da ‘yar uwar tasa, "Bari na zo gidan, gani nan zuwa." Ko kashe wayar bai yi ba, Hajiya Kalisa ta kashe wayar. Lokaci zuwa lokaci take furta "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Gaba ɗaya gidan shiru yayi tsit tamkar waɗanda aka yi wa mutuwa. ‘Yan aikin gidan da masu gadin gidan gaba ɗayansu kowa jikinsa ya yi sanyi. Kowa ji yake yi babu daɗi a cikin zuciyarsa, dukkaninsu ma'aikatan gidan. Musamman ma da yake Alhaji Abdulrahman mutum ne wanda ba shi da mugunta ga mutumin da yake ƙarƙashinsa. Baya nuna ƙyama ko cin zarafi ga duk wanda yake ƙarƙashinsa. Baya nuna bambanci. Har tasu Inna Furera shine abin da yasa suke jin daɗin zama a gidan, suke jin daɗin aiki da shi, saboda sun yi dacen iyayen gida. Kai tsaye Bompai aka wuce da Alhaji Kabir ɓangaren kula da masu aikata manyan laifuka kamar wanda suka haɗa da irin aikin fashi da makami, kisan kai, fyaɗe da kuma garkuwa da mutane da kisan kai. Tun kafin su ƙarasa, waɗansu daga cikin abokanansu da kuma 'yan uwan mamacin tuni sun halarci hedikwatar 'yan sandan, musamman ma da matsalar ta kasance ta manyan mutane ce. Nan da nan garin Kano ya ɗauka da kuma ƙasar Najeriya baki ɗaya, har da ma maƙwabtan Najeriya dukkaninsu suka ɗauka, da kuma kafafen yaɗa labarai da kuma gidajen talabijin, musamman ma uwa uba kafafen sada zumunta irin su Facebook, WhatsApp, Twitter da kuma sauransu. Harabar gurin cike take da 'yan jaridu na sassan ɓangarori daban-daban. Abin ba ƙaramin girgiza Alhaji Kabir yayi ba, musamman yadda ya ga 'yan jaridu na ta tururuwa suna ƙoƙarin sosai suna da sautin muryarsa. Cikin sauri 'yan jaridar suka yi gaggawar wucewa zuwa ciki, don ma jami'an tsaron sun yi ƙoƙarin dakatar da sauran 'yan jaridar da ba su samu damar shiga gurin ba. Suna shiga aka zaunar da Alhaji Kabir. Wani ɗan sanda ne ya zo ya zauna akan wata kujera yana fuskantar Alhaji Kabir ɗin. Kallon Alhaji Kabir ya yi tare da faɗan, "Alhaji, muna so ka gaya mana gaskiyar magana game da abin da ka sani akan wannan al'amari. Ba ma buƙatar ka wahalar da mu kuma kai ma ka wahalar da kanka. Idan ka ba mu haɗin kai, kes ɗin nan zai zo mana da sauƙi tsakanin mu da kai. Amma kuma idan ka wahalar da mu, to kai ma za ka wahalar da kanka." Jinjina kai Alhaji Kabir yayi, shi har ya zuwa wannan lokaci abin mamaki yake bashi. Abin na matuƙar bashi mamaki a ce kamar shi, wai a ce ya kashe amininsa wanda kuma abokinsa ne, makusancinsa kuma wanda kowa ya san irin alaƙar da take a tsakaninsu da shi. Abin na matuƙar bashi mamaki. Ɗan sandan ne ya katse shiru ɗin da Alhaji Kabir ɗin ya yi ta hanyar tambayarsa, "Ka gaya mana abin da ya sa da kuma dalilin da ya sa ka kashe abokinka Alhaji Abdulrahman. Wannan aboki naka wanda kowa ya tabbatar da cewa abotar da take tsakaninku ta wuce abota, ya kasance amininka ne kuma wanda kowa ya san alaƙarka da shi. Ka gaya mana dalilin da ya sa ka kashe shi, ko kana da wata hujja ta kashe shin? Menene ya haɗa ku wanda har ya jawo aka yi hakan? Shin wani abu ya haɗa ku ne kafin ka kashe shi? Idan kuma ya faru, me yasa baka yi report ba, me yasa ka ɗauki doka a hannunka?"
Alhaji Kabir jin tambayoyin nasa yake yi tamkar saukar arado, domin shi bai ma san me zai ce musu ba. Domin shi har ya zuwa yanzu ji yake yi tamkar kawai faɗa suke yi, domin bai yarda da wannan al'amari ba, bai ma tabbatar da faruwar hakan ba. Har ya zuwa wannan lokacin Alhaji Kabir gani yake yi kamar faɗa suke yi, Alhaji Abdulrahman na nan a raye bai mutu ba. Jin shiru ɗin yayi yawa ya sanya ɗan sandan ya buga wa Alhaji Kabir tsawa tare da faɗin, "Muna tambayar ka kayi shiru, kar ka ɓata mana lokaci." Abin ya ba mu Alhaji Kabir mamaki, da idanun Alhaji Kabir ya bi ɗan sandan yana kallo, har ma bai san lokacin da ya ce, "Yau ni ƙaramin ma'aikaci ke bugawa tsawa a gabana?" Murmushi ɗan sandan ya yi kafin ya ce, "Kana mamaki ko? Ai tunda ana zargin ka da kisan kai, kisan ma irin na mutum kamar Alhaji Abdulrahman, abin da ya fi haka ma za ka gani. Na ga ka harzuka, ko ni ma za ka kashe ni ne, kaga sai ka tabbatar da hujja daga nan, ba tare da ka wahalar da hukuma ba." Masu iya karin magana sukan ce wai da babu gwara ba daɗi. Muna ba da haƙuri, a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu mun zagayo inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin. Yanayi ne yasa ba za mu samu kawo labarin da tsayi ba. Kawai dai muna fatan za ku ci gaba da kasancewa da tashar mu mai suna Algaita Media TV a kan YouTube. Sannan kuma ku kasance da sabuwar tashar mu mai suna Farin Ciki Hausa Novel domin samun ci gaba da maimacin abin da ya wuce ku na daga littattafanmu a wannan tasha.